أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, insha Allah, na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Idan zan tuna daidai, yau za mu tashi a darasi na biyar, kuma muna 5 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana gyaɗar dogo, samanta 'ya'ya, ƙasanta 'ya'ya, tsakiyanta ma 'ya'ya, ya sa dukkan ayyuka da muke na alkhairi karɓaɓɓu ne a wurin Allah. Inda muka gajiya muka kasa, muna roƙon Allah ya yafe mana. Iyayenmu da malamanmu da 'yan uwanmu da 'ya'yanmu da aminanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, ya ji kansu, ya yafe musu. Mu da muke raye, Allah ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya amsa mana addu'o'inmu a wannan wata mai albarka. Ibadu da muke, Allah Ta'ala ya amsa mana. Ababe da suka dame mu a Najeriya, matsala na tsaro, kuncin rayuwa, matsala na talauci, matsala na lalacewan tarbiyya, matsala na mutuwar zuciya da makamantansu, muna roƙon Allah Ta'ala ya tallafa mana wajen magance irin waɗannan matsaloli ɗin. Al'amura da Allah Ta'ala ya bamu a wannan ƙasa na alkhairi, Allah Ta'ala ya sa kowa ya ci gajiyarsu da moriyarsu. Ina farawa da jaje ga mutanen Zamfara. Ɗazu nake samun labari akwai wani gari, ina ji Tunkan Dutse ko? Eh, haka ne sunan garin ko? Cewa 'yan ta'adda sun kai hari sun halaka mutane da yawa a wannan gari din. Muna roƙon Allah ya gafarta musu. Na ga ga sanata na jihar Zamfara ma, Sanata Sahabi, iya tare da mu ko? Ina ta'aziyya zuwa gare ka, senator, da sauran al'umma duka na jiha din. Waɗanda aka kashe, Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu. Muna roƙon Allah, waɗanda suke tada hankali ɗin nan, Allah ya tona asirinsu, Allah ya kaskantar da su, Allah ya walakantar da su. Idan Allah ya kaddara akwai shirya tare da su, to muna roƙon Allah Ta'ala ya shiryar da su. Allah ya zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa. Wanda Allah ya ɗora alhakin kula da tsaro ke hannunsu, muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara farkar da su, ya tallafa musu, su ga an kawo ƙarshen waɗannan fitintinu ɗin. Muna roƙon Allah Ta'ala ya tallafa musu akan nauyin da ya ɗora musu. Allah Ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Baya ga wannan, akwai ɗazun nan nake samun labarin rasuwa guda biyu da aka mana, dukkaninsu daga jihar Gombe. Na farko akwai Alhaji Abubakar Ɗan Tata, wanda yake deputy chief of staff ne na Government House. Mutum ne da na san shi, bawan Allah ne na ƙwarai. Hadha huwa ma nahsibuhu wallahu hasibuhu wala nuzakki ala Allahi ahada. Allah ya ɗauki rayuwarsa. Muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta masa, ya ji kansa, ya yafe masa. Muna ta'aziyya zuwa ga iyalansa, matansa da 'ya'yansa, zuwa ga 'yan uwansa na jini, zuwa ga mutanen garinsu, zuwa ga gwamnatin jihar Gombe, particularly Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya da sauran ma'aikatan da yake aiki tare da su, cewa wannan bawan Allah, muna addu'an Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa can yafi nan gare shi. Kurakurai inda ya kasa, Allah Ta'ala ya yafe masa. Inda ya dace, Allah Ta'ala ya ba shi lada a kai. Waɗanda suka rasa shi, Allah ya ba su ladan haƙuri akan wannan rashi nasa. Na biyu, akwai wani dattijo daga cikin iyayenmu dattawa da Allah ya ɗauki rayuwarsa, wato Malam Suleiman Jatau, mahaifin Honorable ainihin Iliya Jatau kenan. Dattijo ne da Allah Ta'ala ya ɗauki rayuwarsa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta masa. Mahaifin Honorable Iliya Suleiman nake so in ce. Allah Ta'ala ya gafarta masa, ya ji kansa, ya yafe masa. Yana ƙaramar hukumar Kaltungo ne. Allah Ta'ala ya sa ayyukansa na ƙwarai su bi shi. Albarkan wannan wata na Ramadana, muna roƙon Allah Ta'ala ya yi rahama zuwa gare su duka su biyu.
'Ya'yansu Allah Ta'ala ya albarkace su. Muna isar da ta'aziyya zuwa ga Mai Kaltungo, muna isar da ta'aziyya zuwa ga ɗansa ciyaman na ƙaramar hukumar Kaltungo, da cewa Allah ya gafarta masa ya ji kansa. Muna ta'aziyya da inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Allah Ta'ala ya kyautata namu bayan nasu. To, ƙarin media station da ke sanya wannan karatu ko? Jiya mun tsaya a na 67, yau an samu har zuwa na 91. A kafofin watsa labarai da talabijin da rediyo da ke sadda wannan tafsiri namu, yau an samu na 88, Zumunci Pharmacy Sokoto, daga 9 zuwa 10 na dare a media na 30 88 88, Caliphate Radio Nagari FM 91.9 Sokoto. Sai na 89 wanda ya ɗauki nauyi Muhammad Kwairi Waziri, shine Junior Pantami Hashidu, a Jakadiya TV daga 9 zuwa 10 na hantsi. Sai na 90 da na 91 wanda ya ɗauki nauyi Alhaji Dr. Muhammad Murtala Sale Santurakin Ibbi. Na 90 shine Haske TV Jalingo, Taraba State, daga 9 zuwa 10 na dare. Na 91 Haske Radio FM Jalingo Z, daga ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1 na rana. So mun samu media 99 da ke 91 da ke isar da wannan tafsiri. Wanda suka ɗauki nauyi, Allah ya biya su da gidan aljanna. Allah ya jikan magabatansu, ya albarkaci zuriyarsu, ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Muna shigowa na muka shigo tare da Deputy Controller General na Immigration, Alhaji Dauda Bagariko. Muna maraba da kai DCG, Allah ya albarka, da sauran yan uwa duka da suka zo karatu, muna maraba da su. Shikenan ko? Ok, akwai tambaya ko? Ok, ba za a share tambaya ba yau? A share ko a yi? A yi ta gayu, a share? A karanta? To, a karanta tambaya ko da ɗaya ko biyu, injiniya, tunda sun goyi bayan ka. Da na ce a share kawai mu more karatu.
To malam, mai tambaya ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum, da fatan malam zai sha ruwa lafiya. Allah ya karɓi ibada, amin."
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yake cewa malam, wato mace ce, "Malam, ni ce na yi sallah da yaro na a goye a bayana, kuma sai ya yi fitsari a cikin famfas ɗinsa, amma ba a jikinsa ba, balantana ya taɓa ni. Shin menene hukuncin sallah na? Na gode, daga Maryam Ismail Abdullahi, unguwar Investment Quarters da ke Gombe."
To, da wannan 'yar garinmu ne kenan. Ta sani ya yi fitsarin ko ba da sani ba? A kafin shi bawalin da yaron ya yi, ta sani cewa da fitsarin a famfas kafin sallah ko ba da sani ba? Sai daga baya ta sani ko? Ina tambayar take? Saboda it's not clear. In ba haka ba zai ci mana lokaci bayani din. Ni ce na yi sallah da yaro a goye a bayana, kuma ya yi fitsari a cikin pampers ɗinsa, amma ba a jikin kayan shi ba. Shin menene hukuncin sallan? Ba ta yi bayanin cewa ta san da fitsarin ko ba da sani ba. Akwai bambanci in ka sani gabanin ka fara da in baka sani ba. Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni yana sharha akan Zadul Mustaqni, inda mawallafin ke cewa faman hamala najasatan qad yu'fa anha. Karkashin wannan fakara din a volume na biyu, namba na 22, inda malam yake cewa wanda ya ɗauki najasa yana sallah wacce ake iya afuwa a kanta. Najasa kala biyu ne a sallah: akwai najasar da ake afuwa a kanta, akwai najasar da ba afuwa a kanta. Najasar da ake afuwa a kanta shine kaman kaɗan ji ciwo, jini ya ɗan fito a jikinka haka, wannan ana afuwa a kanta. Ko kuma ka yanka rago a gida ka feɗe, sai jini ya ɗan taɓa jikinka, tunda dabbar halal ne rago ɗin, ana afuwa akan jinin da ya taɓa jikinka. Ko kuma ka yanka saniya ko wani abu, ana afuwa akan wannan. So duk abin da ya taba jikinka wanda asalinsa halal ne, ba najasa ba ne asalinsa, idan ya taba to ana afuwa, kaman jini ko dan wani abu dan kaɗan na fitsari ya taba jikinka.
Kawai ka san da ya dan taba, amma baka san ina yake ba. In ka gane eriyan, ka zuba ruwa. In baka gane ba, ana iya afuwa a kansa. To amma akwai najasa da ba afuwa a kanta. A cikin wannan Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni, volume na 2, namba na 22 har zuwa da 3, ya kara da cewa najasar da ba afuwa a kanta shine kamar najasar da ka ɗauka. Misali, mutum ya an bashi ɗan container da ake urine test a asibiti, sai ya zo sai ya yi bawali a ciki daga gida, sai ya zo masallaci, zai wuce asibiti ya kai a yi test, sai ya zama kwalban na aljihun. Sai ya ce wannan da ya ɗauka tana iya bata sallah, ba ya afuwa a kai ba, don najasa ne a cikin kwantaina ya ɗauka. Sai ya ce a nan ba za a yi afuwa a kai ba, saboda yana da ikon da zai iya cire kwantenan ya ajiye, bayan sallah ya ɗauka. Na biyu, sai ce mutum ne yake da pampers a jikinsa saboda yana yawan bawali, ba lafiya. A nan sai ce za a cire pampers ɗin lokacin sallah. In ba zai ba, zai wahalar, ba mai cirewa ko akwai wahalan cirewa. Sai ce nan a babin darura darura, tunda ba mai canja masa dukkan sallah, ya halatta ya sallah a wannan hali din. In ku akwai halin da za a yi a riƙa zuke bawalin ko ba hayan ya riƙa tafiya wata kwantaina da zai zama kamar utensil da aka yi connecting, ya zama ya fita a jikinsa, ya ce to wannan shi ya fi dacewa zan a saka wani abu na diaper ko wani abu a jikin mutum yana sallah da shi. Da wannan sai ya ce idan sai kuma ya kawo hadisi da manzon sallah don da yake Sunan Abu Dawud, da yasa na ƙara tambayar cewa ta san da bawalin ko ba da sani ba. Hadisin da fiyayyen halitta yake limanci wa sahabbai na Sunan Abi Dawud, hadisi na 650, da yana yi wa sahabbai sallah, yana cikin zaman tahiya sai suka ga ya cire takalmansa guda biyu, sai mai da su ɓangarensa na hagu. Da suka ga ya cire, sai kowane sahabi ya cire takalminsa, takalmi ko hufi, duk yadda ka ɗauke shi, muhallu shahid dai abin da ake taka ƙasa da shi. Bayan an yi da sallah sai ya ce, a kuka cire takalma? Sai suka ce, ai mun ga kana cikin sallah ka cire ne. Sai ya ce, mala'ika Jibrilu ne ya zo ya ce mun jikin takalman nan ko huffin nawa akwai najasa, na cire, sai na cire. Sai ce, ai ku bai gaya muku a naku akai najasa ba. Ibnu Uthaymin rahimahullah sai ya ce, kaga wanda yake bayyana najasar da kake sallah ne ta baka san akwai ta ba, ba ta bata sallah. Don me? Don ba a ce fiyayyen halitta ya sake sallar ba. Inda wannan najasar din tana bata sallah, tunda bai san da ita ba, da an ce to sake sallar, don raka'ar farko ko ta biyu da ya ai da takalmin yayi. Amma sai aka ce ya kammala kawai ya cire. Da wannan sai aka ce sallar da ta wuce baka san da najasar ba, ka goyi yaro ko kin goyi yaro, kina ga diaper nsa ko kuma pampers babu bawali, sai ya zama yayi baki sani ba, kowa yi ba haya, sai bayan sallan kika gane, to a nan sallar ta yi, kamar yadda ya faru a cikin wannan al'amari na sallah na fiyayyen halitta. Amma in kin sani, dogaro da wancan, ya shiga cikin najasa da ba afuwa a kanta. So da haka in kin sani, to a sake sallah din ne. In baki sani ba, to insha Allah ta'ala sallah ta yi. Wallahu ta'ala a'alam.
Malam, takarda ta gaba ba tambaya ba ne, korafi ne daga yan uwa kurame.
Yan uwa kurame ko?
Daga cikin
Akan karatu a riƙa nuni ko?
Eh, a rinka dan.
To a yau ɗin nan na san iyali na ta tura mun cewa ta samu korafi daga gare su. Akwai ɗana Abdurrahman, shi ma ya tura mun ya samu korafi daga gare su. Kaga kenan sun yi penetrating har gidana. So yaƙin su na sunkuru yayi nasara, tunda tun a cikin gida ma ban tsira ba. Eh, to kun yi yaƙin sunkuru, kuma na san da dama sun samu complaint din. So in dai akan wannan ne, to na riga na ji. Eh, ko shi shine maganar na cewa suna so a riƙa A samu interpreter ko da zai riƙa yi.
A samu interpreter.
To insha Allahu ta'ala ai ba za a ki ba, ana karantarwa don mutane ne, kuma su ma suna cikin jama'a din tamu duka. So in akwai yadda za a tsara, muna da kwamiti na nan na wannan darasi da ake, akwai kwamiti da su ƙarƙashin jagorancin su Alhaji Garba Shehu, su Alhaji Garba Sani, dattawa dai da muke kato da su a nan, da sauran matasa da 'yan uwa su Professor Suleiman da makamantansu, su suke coordinating tafsirin. Za mu ga tsarin tafsirin bana ya fi na sauran shekarun, sitting arrangement din da wasu logistic da protocols da security duka, even though dai na ga yau inda aka dan kange din kowa ya shigo ciki. So ala ayi halin, ina ga sai a isar zuwa gare su, sai su duba yiwuwar da in akwai da za a samu wanda zai iya taimakawa da fasara da za su gani, so sai a riƙa ganin yadda za a yi. Sannan akwai modern technologies yanzu da ake aiki da artificial intelligence da yake ba da interpretation live, real time interpretation.
Da ana yi, amma yana ba da real time interpretation. Ana aiki da artificial intelligence da abin da yake da kama da wannan machine learning da yake iya predicting al'amura. So duk waɗannan ana duba possibility ko yin sa manually ko abin da ya kama da haka, even though dai akwai language ainihin barrier, saboda mafiya yawan technology sun fi aiki da international languages, most of them. However, mai iya yiwuwa a duba yiwuwa na customizing wasu al'amura din. Allah ta'ala shi samu wanye. Korafin ku ya ji kuma ya samu karbuwa, sai a mana uzuri. Allah ya ba mu mafita daga nan zuwa da ya kammala karatu, a samu yadda za a samu solution to it. Allah shi samu wanye lafiya. Na'am.
To malam, tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya gafarta wa iyayen malam da na alaramma, ya kuma ji kansu da rahama.
Amin ya hayyu ya qayyum. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Malam, tambaya ce wato da ni akan dashen gashi. Shin tsarin nan da ake kira FUE, wato follicular unit extraction, inda ake amfani da na'urori masu fasahar robotic ko laser assisted tools wajen cire jijiyoyin gashi, wato follicles, daga wato ƙeyar mutum a dasa su a wuraren da babu gashi, wato gashi ya zube, ya halatta a musulunci? Kuma muna baran malam ya sa iyayenmu, wato mahaifinmu da amininsa a cikin addu'a, saboda bara an yi azumi da su, bana kuma ba su da rai.
Allah ya gafarta musu, ya ji kansu.
QS Salim Yunus, jazakallahu khair.
Amin wa iyakum. Akwai littafin Fatawa Ulama Biladil Haram, babban littafi ne ƙato haka da aka tara fatawoyin manya-manyan malaman ƙasar Saudi Arabia. A shafi na 1185 akwai fatawa ta Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah da ke bayyana cewa hakan ya halatta. Shine hair transplants, wato gashi a dasa shi a inda babu, kamar wanda ke da sanko yake so ya gusar da shi, sai a ciro gashin da ke ƙeya sai a saka a wurin. Ya ce halal ne wannan, inda ya zama daman gashin akwai shi ya tafi ne. Ya ce wannan bai shiga cikin babin canja halittar Allah ba. Canja halitta shine abun da daman babu shi a kawo shi, amma tun da daman akwai gashin a wurin, sai yanayin hatsari ko kuma wani sanko sai ya tafi yadda gashin, to ya halatta a ciro inda yake a saka shi. Ya ce a nan halal ne. Kadan ana gyara wani matsala ne da ya faru, wata tawaya ce ta faru wanda da ba haka take ba. So duk abin da wani abu ya faru daman tawaya ne, ko hancin mutum ya lalace aka je aka yi shi ainihin artificially, ya halatta. Ko haƙorin mutum ya fita aje a sa artificial wani, ya halatta. Duka wannan bai shiga cikin babin canja halittan Allah da aka tsine wa mai yi, saboda daman halitta ce ta samu tawaya sai ake ƙoƙarin gyara ta. Ibnu Uthaymin rahmatullahi alai a nan ya kafa hujja, wato yana da baiwar istinbati. Akwai hadisi na Muslim, hadisi na 2964 da ya kawo ya kafa hujja da cewa halascin wannan shine, mun san kissar tana na Bukhari da Muslim, mashhuriya ce. Mutane guda uku da suka samu jaraba daga cikin Banu Isra'ila, da mai kora da kuturu da makaho, wanda dukkaninsu mala'ika ya zo musu a siffar mutum. Me ya dame ku? A ciki ai shi wanda yake mai kora gashi ne bai da shi, ya ce wa makahon wanda ya zo masa bai san mala'ika ba ne, me ya damuwar kai? Ce wallahi damuwa ta gashi na ya tafi, mutane suna kyamata ta saboda iya da kora. Me kake so? Sai ya ce a roƙa mun Allah ya damun da gashi na. Sai ya taɓa kan mala'ikan sai gashin ya dawo. Kaga a nan ai asali da akwai gashin sai ya tafi, yanzu sai aka taba ya dawo. Sai ya ce to wannan ke nuna halascin dawo da abin da daman ana da shi ya tafi. Halascin wannan kenan. So da haka a nan sai ya ce ya halatta dogaro da wannan hadisi da kuma sauran nassosi. Ala ayi halin akwai buƙata, wannan din halal ne. Ina ga ya isa haka saboda lokacin karatu ko. Wallahu ta'ala alam. Bismillah aramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Jazakumullahu khaira. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Wannan aya ta 191 Ali Imran na da alaka da aya ta 190 da muka tsaya a kanta jiya, shine cewa inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Ina yadhkuruna Allah, su ne waɗanda suke ambaton Allah. Suwa? Su ne ulul albab, wanda kalmar ƙarshe da muka tsaya a kanta, masu cikakken tunani da zurfin tunani da sanin ya kamata, dattawan arziki, dattawa a ɓangaren sanin ya kamata, ba a shekaru ba. Su ne alladhina, waɗanda yadhkuruna Allah, suke ambaton Allah, suke zikiri, suke sunan kiran sunan Allah, ƙiyamar idan suna tsaye, wa qu'udan ko in suna zaune, wa ala junubihim ko in suna kwance a ɓangaren jikinsu, wa yatafakkaruna kuma suna tunani, zurfin tunani, fi khalqis samawati wal ardi, a cikin halittar sammai bakwai da ƙasai bakwai. Rabbana, suna cewa ya mahalicinmu, ma khalaqta hadha batila, baka halicci wannan dan wasa ko dan soki burutsu ba. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, wakina azaban nar, Allah ka kare mu daga azabar wuta. Ulul albab, mutane masu zurfin tunani da sanin ya kamata da kuma halin dattaku, su ne waɗanda ya Allah, suna ambaton Allah ƙiyaman idan suna tsaye ko a halin tafiya ba sa komai, bakinsu yana ambaton Allah: subhanallah, astaghfirullah, walhamdulillah, la ilaha illallah. Irin waɗannan ambaton Allah masu asali, yawan istighfari zuwa ga Allah, yawan karanta salatin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, ya shiga cikin kiyaman suna cikin halin tafiya, ko kuma kiyaman suna cikin sallah, suna karanta Fatiha, su karanta sura, duka ambaton Allah ne, ya shiga kiyaman. Wa qu'udan, ko in suna zaune. Mafi ɗaukaka na halittar ɗan adam shine in ya tsaya. Idan ya tsaya, na biyu kuma shine in ya zauna. To in suna tsaye ko in sun zauna, a zaune ma ambaton Allah suke. Akwai zaman tahiya, ambaton Allah ne. Akwai zama a kujera a falo, ambaton Allah ne. Akwai zama a kan taburma, ba su komai, sai su ta ambaton Allah. Bakin ka ya saba da yawan ambaton Allah, wannan siffa ce ta bayin Allah na kware. Iya cikin fitinar da Allah ya jarabe mu da ita a yau shine mutane suna ba wa social media lokaci fiye da wanda suke ba wa dukkan ambaton Allah a wuninsu. Zai iya yin wata ɗaya, awa guda, minti 60 bai ambaci Allah ba, amma ba zai iya minti 60 bai shiga Facebook ko Twitter ko Instagram ko TikTok ko YouTube ba. Kuma in ya shiga nan, ba aikin alkhairi ya kai shi ba, gulma ya kai shi. Ba wai ya je wanda labarin da zai bunƙasa kasuwancinsa ba ne, ba ya je neman fatawa ya bauta Allah ba, ya ji me ake ciki a duniya kawai, abin da yake buƙata kenan. Amma sai mutuna ana bikin duniya akan na kiyama. Waɗannan harkokin sun ɗauke hankalin mutane. Mutum ya ce maka shi fa bai yin awa ɗaya bai shiga online ba, amma yana iya kwana guda bai shiga ƙur'ani ba, kuma bai dame shi ba. Da Allah jama'a, an yi asara ko ba yi asara ba? An yi asara. Shi yasa in muna zaune mu saba da yawan ambaton Allah: astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Bayan Allah na ƙwarai a duk inda suke suna cikin ambaton Allah ne.
Sheikh bin Baz rahimahullah, gabanin rasuwarsa, in kana bin darussansa da yake amsa tambayoyi a kamar Nurun Ala Darb da sauran barnamaj nasa, idan ana karanta mata tambaya yadda Ibrahim ke karantawa, za ka ji yana jin tambayar na astaghfirullah, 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 astaghfirullah. In aka gama tambayar ya amsa, sai kuma ya fara astaghfirullah, subhanallah, walhamdulillah. Hatta a lokacin da yake jin tambaya bai iya yin shiru sai ya ambaci Allah. Ɗalibinsa Sheikh Duwaish bayan rasuwarsa yana wata khutba ya ce wallahi kana yusabbihu Allah baina luqmataini. Ko abinci yake ci, in yayi loma ɗaya, gabanin yayi ta biyu sai ya ambaci Allah tsakani. In muna cin abinci da shi zai kaje ya sa loma ɗaya, bayan ya kammala, gabanin ya kai abinci ga astaghfirullah, astaghfirullah, gabanin ya ƙara na biyu. Wai saboda me? Saboda su yi saving lokaci. Amma mu a yau akwai ma wai lokaci na ɓata lokaci. Shi lokacin ake so a ɓata, lokacin ya masa yawa. Ɗan adam mai wuyan gane hali. Shi lokacin yawa ya masa, ɓata lokaci ake so a yi. Mutum ya wuni gaba ɗaya bai san me ya yi ƙwaya ɗaya da zai amfane shi duniyarsa ko lahirarsa ba, amma duk labaran duniya na soki burutsu ya sani ko menene. In ƙwallon kafa ake yau, match kaman guda 10, ana La Liga, ana Premier League, ana Bundesliga, ana Serie A, duk waɗannan ya haddace duk wasannin, kuma ya san ko ina wanne ake. Ana kammala zai ga maka scores ɗin kowanne. Wai yau an yi masa, yau an ci su. Kusuwa kusuwa, ina son sani ku a suwa ne ne da Allah yau wasan bata madadi a matsayin ku na suwaye. Al'amarin bai tsaya akan maza ba, har mata yanzu sun goge da wani. Duk wata harkar duniya mutane sun sani, amma harkar Allah ba su santa ba. Don Allah a rage lokacin, a bawa addini da ambaton Allah wani lokacin. In kana matashi kana so ka ɗanyi wani wasa, kar duk wasan lokacin ka ya kare a wannan. Ba da awa ɗaya biyu zuwa ga harkokin duniya, sauran kuma ka ga me za ka yi ya taimake ka nan gaba, sannan me za ka yi ya zama ka bauta Allah, ka ambaci Allah. A zaune mu ambaci Allah. Wa ala junubihim, haka a ɓangaren jikinsu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi faɗan aljanna ne tun yana duniya, amma na Aisha radiyallahu anha tana bayyana halinsa da ce kana yadhkurullaha ala kulli ahyanihi. Hadisin iya Muslim, hadisi na 373, ta ce ya kasance yana ambaton Allah a kowane hali ya samu kansa. Kowane hali yake yana ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma in ka duba wannan ta yi kama da sallan marasa lafiya, kamar yadda ya zo cin hadisin Imran bin Hussein, salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan fa in lam tastati fa ala janbin. Hadisin yana Bukhari, hadisi na 1066, cewa in za ka yi sallah, ka yi sallah a tsaye. In ba za ka iya ba saboda rashin lafiya, zauna. In ba za ka iya ba, kwanta ka yi sallan ko a kwance ne. Ita sallah ba a jinkiri lokacin ta ya fita. A kowane hali kake ciki ka yi sallan a wannan halin, kowane hali. Shi yasa ya halatta a yi sallah a cikin jirgin ƙasa, ya halatta a yi sallah a jirgin ruwa, ya halatta a yi sallah a jirgin sama. Matukar lokaci zai fita, to a yi sallah a halin da aka samu kai. Duka wannan menene? Ambaton Allah ne. Shine allazina yadhkuruna Allah qiyaman, a tsaye, wa qu'udan, da a zaune, wa ala junubihim, da suna kwance a ɓangaren jikinsu, wa yatafakkaruna, suna tunani, fi khalqi samawati wal ard, cikin halittar sammai bakwai da ƙasai bakwai. Suna cewa rabbana, ya mahalicinmu. Rabbana, ya aka ya zama rabbana, ya zama da nasaba rabb? Me sanadin mansubi din? Saboda akwai harfin nida mahazufun a wurin. Asalinsa ya rabbana ma khalaqta hadha batila ne, sai a kaddara ya harafin nida, rabba kuma munadi ne, sai zama mansubun wa huwa mudafun na mudafun ilaihi. Don haka ya rabbana ne, ya mahalicinmu Allah. Sai suka tabbatar da rububiyya ta Allah. Rububiyya shine tabbatar da Allah shi ya halicce ni, ya halicce ka, ya halicci komai da komai, including sammai bakwai da kasai bakwai da abin da ke tsakaninsu. Suka ce ma khalaqta hadha batila, Allah ta'ala baka halicci wannan dan wasa ba. In ka duba halittun da Allah ya a duniya, babu wata halitta ɗaya da zaka kalla a duniya bata kara maka imani da cewa Allah Allah ba ne. Duk halittun Allah idan ka duba zaka gani, hatta dabbobi Allah yana jan hankalinmu mu duba yadda ya halicce su. Wannan dubawan ya ƙara mana imani da shi. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa
أفلا ينظرون.
إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت.
Fadhakkir innama anta mudhakkir. Wannan Suratul Ghashiya, tun daga aya ta 17 har zuwa ta 21 ko 22 ma in ka ga dama. Allah ya ce afala yanzuruna ilal ibili, mutane ba za su yi dubi ba zuwa ga raƙumi, kaifa khuliqat, yayi Allah ya halitta raƙumi. Raƙumi duk girman sannan, idan yarinya ya shekara 3 aka ɗaura igiya aka bata aka ce ta ja, zai bi ta. Yana da ƙarancin taurin kai. Ya shekara 3 in ta riƙe, daga an motsa zai tafi. Yana rayuwa a cikin jeji, cikin sahara, wanda sauran dabbobi ba su iya rayuwa a ciki. Yana iya shan ruwa, ya yi ƙoƙarin ajiye wani ɓangaren ruwan a sto ɗinsa da zai aiki da shi 'yan kwanaki. Raƙumi yana da juriya da yafiya. Daga cikin abin al'ajabi irin na raƙumi, yana iya yin kwana 15 bai sha ruwa ba. Amma a normal temperature da environment, ɗan adam mutum irin mu kwana 3 yake yi. Maximum days da kake iya yi baka sha ruwa ko abu na ruwa ba kwana 7 ne, amma shi sai kwana 15 bai sha ruwa ba. Allah ya ce halittan sannan ma fa akwai wa'azi ga mai imani. Shi raƙumi ka duba, akwai wa'azi ga mai imani. Wa ila sama'i kaifa rufi'at, saman nan ka duba yadda Allah ya ɗaga ta. Yanzu nan rufin ɗin masallaci ne, dukkaninsa in ka duba faɗin ƙwaryar masallacin nan bai kai 100 by 100 meters ba, shi ƙwaryar masallacin, ko kuma na ce bai kai 200 by 150 meters ba ƙwaryar masallaci. Amma idan ka duba, ba zai yi wannan rufin ɗin ya zauna babu tsarnu da pillars da suka riƙe ba. Bayan an yi external wall, ka duba pillars a ciki guda takwas ne gabanin ya riƙe wannan, saboda akwai gravitational force. Amma duba saman nan gabaki ɗayanta, in ka ɗauki radius na ƙasa ko diameter na ƙasa ya fi 12,000, kilomita 12,000. Amma dukka saman nan, duk yawon ɗan Najeriya, ba ƙasar da ya je ga an sa pillar an tara sama kada ta faɗi. Kuma tun da aka haife mu, tun da aka haifi magabatanmu, ba ran da aka ce sama ta ɓaci ko ta farke dalilin ruwa ko wani abu an je a gyara ta. Kuma haka kawai ka kalli wannan ka ce babu wanda ya yi ta? Da Allah ba a yi zalunci ba? Ƙasar nan duba yadda Allah ya shimfiɗa ta, daga ita aka yi mu. Kuma kowane ƙasa ka je zai ga ƙasar su ma daban ce. Wata ƙasar fara ce, wata ƙasar ja ce, wata ƙasar in ka ɗauke ta ma kaman gari take. Ko ina ka je ƙasar daban ne. Allah ya yi wannan, sai ka ce babu wanda ya yi, saboda tsabar taurin kai na ɗan adam da rashin sanin ya kamata. Wai nothing exists except ko a ce atom ko matter. Kai ka yi adalci akan wannan? Kula ga wannan, muka duba halittun duk da Allah ya yi, shine waye tafakkaruna, suna tafakkuri a cikin halittan sammai da kasai da cewa Allah bai halicci wannan dan wasa ba. Ma khalaqta hadha batila, Allah ba kai wannan dan wasa ba kwata kwata. Duk halittun da Allah ya, babu halittan wasa. Halitta ɗaya Allah bai yi ƙwaya ɗaya kawai don soki burusu ba. Duk abin da Allah ya halitta a duniya akwai hikima. Hatta maciji da kunama da za ka gani, akwai hikimar da Allah ya sa ya halicce su. Ko ka sani ko baka sani ba, Allah baya halitta dan wasa. Qur'ani ya kora wannan, ya nuna duk halittar da Allah ya akwai ilimi, akwai ƙarin imani, akwai shiriya ga mai shirya. A rama za mu wuce ko za ka iya ba mu misali na aya ɗaya ko biyu?
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا.
Zalika.
ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار.
Kana da ƙari ko ya isa?
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين.
ما خلقناهما
ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
إلا بالحق. Jazakumullahu khaira. A ran ma ba mu misalai guda biyu.
Misali na farko, ma khalaqna samaa wal arda wa ma bainahuma batila zalika dhannu alladhina kafaru fawailul lil ladhina kafaru minan nar. Wannan zai zama cikin Suratu Sad ko aya ta 27. Allah ya ce ba mu halicci sama ba, a nan sai ya kira ƙwaya ɗaya, da ƙasa, ya ce ba mu halicce su batila don barna ba. Bi ma'ana babu wani reason na sharri da yasa aka halicci sama da ƙasa, duk hikiman halittansu na alheri ne. Sai ya ce wannan zato ne na wanda suka kafirce wa Allah, kuma makomasu ita ce wuta. Abinda wanda yake bayyana mana, a sama da ƙasa halittan da Allah yi babu reason, negative reason, duka reasons din they are positive. Sammai da kasai Allah ya halicce su ne don dalilin alheri ba don dalilin sharri ba. Kuma ya ƙara cewa wa ma khalaqna samawati wal ardi wa ma bainahuma la'ibina ma khalaqnahuma illa bil haqq. Wannan zai zama cikin Suratu Zukhruf ko Suratu Dukhan? Eh, Suratu Dukhan zai zama, ina zuwa, eh, Suratu Dukhan aya ta 38 da 39. Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqna samawati wal ardu, anan sai ya kira sammai a matsayin jam'i da ƙasa. Sai ya ce bai halicce su la'ibina dan wasa ba. Sai ya ce ba mu halicce su ba illa bil haqq, sai dan gaskiya. Halittan sammai bakwai da ƙasai bakwai wallahi dan gaskiya Allah ya yi. Sai dai mutane da yawa da ba su da imani ba sa fahimtar haka. Shi yasa a ƙa'ida na musulunci, a tafakkur, ka ware lokaci kawai ka zauna don ka tuna ayoyin Allah a halittunsa, don ka bauta wa Allah, ibada ce. Yana cikin a'malul qulub, wato aikin zuciya. In ka ɗauki littafin Silsilatu A'malul Qulub na Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid, babi guda ya buɗe akan at-tafakkur, kawai don ka zauna ka riƙa tunanin abin da Allah ya halitta a sama da ƙasa, ka yi shiru, ka yi tsam, wallahi zai gaya maka tabbas Allah gaskiya ne, tabbas kaɗaituwar Allah gaskiya ne, tabbas duniyan nan da wanda ya yi ta, tabbas duniyan nan da mai sarrafa ta, kuma wallahi babu kokwanto akwai wata rayuwa bayan wannan rayuwar, ita ce rayuwar lahira. Ba yadda za a yi ka zauna ka duba halittun Allah ka kora samuwar Allah. Ka kalli saman nan, ka kalli ƙasa, haka kawai ka ce an yi su ne don wasa. Shike da in ka faɗa ka barin baka simple example. In ka fita yanzu kana zagawa a garin nan, kana samun ainihin security point na 'yan sanda ko na soja, suna parking motar su a gefe. Don Allah idan ka je ka yi parking wannan motar da suka yi parking ɗin, ka ɗauki guduma ka yi ta dukanta, ka fasa gilashinta. In suka ce me ya faru, ka ce ai na ɗauka wasa aka aje motar dan ai da shi wasa nake yi. Ai simple magana ne. Ai ka san dai motar nan ba da kai sammai bakwai da kasai bakwai ba. To da Allah ka je ka gwada. Ko kuma ka bari magini yana gina gidansa na zamani a Abuja, yana glass house, kawai ka tashi ka je ka samu ana aiki, ka je kawai kai ta fasa gilashin. In magana ka ce na ɗauka ana sa gilashin don mu yi wasa da shi ne. In dai gidan duniya da motar duniya ba don wasa aka yi ba, don wata maslaha ne. Amma ka duba sammai bakwai da kasai bakwai, haka kawai saboda taurin kai da rashin sanin ya kamata ka ce wai don wasa Allah ya yi su, babu wata manufa akan wannan. Haba, ai an yi zalunci, an yi zalunci. Saman nan ka ɗaga ka kalli rana a dare, ka kalli wata, baka ga lokacin da mala'iku ke kawo ranar ko wata ba, haka kawai kake ganin su, kuma ake tafiyar da su tun kana ƙarami har yanzu, har ka koma ga Allah, kuma duk wannan a ce wasa ne? Saboda taurin kan dan adam wani ma ya ce wai ba wanda ya yi su, haka kawai duniyar ta yi ta juya suka yi kansu. Kuma shi mai magana ya sayi fegi, har yanzu ya gagara gina gida, kuma gidan ya ki gina kansa. Don Allah, wa ya taba gina gida, gidan ya yi rufin kansa, ya sa winduna da ƙofofi? An taba yin haka? A gidanka ba zai yi kansa ba, amma sama da ƙasa su suka yi kansu? Halittan ɗan adamu ne kalla ce wai asalin halittan daga kaza da koma irin theory of evolution. Haba, ai Allah da haƙuri yake. Allah yana da haƙuri. Yanzu da Allah ko masallacin nan ka zo ka samu ka ce ba mai shi, shi yayi kansa, ba ka yadda da kowane kwamiti ba, don Allah ka nemi a zauna lafiya da mu ko baka nema ba? Wallahi baka nemi a zauna lafiya ba. Ko a nan masallacin ka san in ka ce babu wanda suka yi shi, ba masu kula da shi, ka nemi tashin hankali.
Bare duk halittun duniyan nan ka ce babu wanda ya su, kawai dan wasa aka yi su, ba an yi wa Allah ta'addanci. Kasar nan a cikinta babu abin da Allah bai sa na arziki ba. A cikinta ake a fito da zinare, a fito da azurfa, man fetur a fito da shi, ruwan sha gaba ɗaya. Allah ilaha illallah. Kuma a ce babu wanda ya yi. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Don haka wa ya tafakkaru na fi khalqis samawati, suna tunani a cikin halittar sammai da ƙasai. A cikin halittun Allah mu yi tunani, hatta a rayuwar duniya mutum ya zama mai tunani. A kasuwancinka kana da tunani, waɗanne abubuwa za ka yi kasuwanci ya bunƙasa. A aikinka na gona ka zama mai tunani, kada mu yi ta maimaita abu ɗaya, wani tsari za mu kawo nomanmu ya bunƙasa. Mafhum? A sana'ar ka ta hannu ka zama mai tunani, a shugabancin ka zama mai tunani. Duk abin da kake kar ka tunanin future ba yanzu ba, yaya za a yi mu ƙara improving abubuwan da muke yi, ko na lahira ne ko na duniya ne. Allah bai halicci ɗan adam ya zauna ba tunani ba. Sanda ya ba mu tunanin da hankali tukunna sai ya ɗora nauyin shari'a a kanmu. Dabbobi da ba su da hankali Allah bai ɗora shari'a a kansu ba. Wannan azumin da muke babu shi akan tunkiya, ko dila ba a wajabta masa yin azumi ba. Saboda mai dan ba su da hankalin da muke da shi da tunani. Babban abin da ke kwaran mu yau a Northern Najeriya, musamman matasanmu, wallahi tunani ya yi karanci. Babu what we call critical thinking. Ana rayuwa ne kara zube, babu tsari, babu sanin ya kamata, babu tunanin yaya gaba za ta kasance. Kawai mun zauna ne babu zurfin tunani, haka ake rayuwa. Yana da kyau kowa a cikinmu ya yi developing critical thinking nasa. Ko me kake, yaya gaba za ta kasance? Kana karatun boko, in baka samu aiki ba, wace sana'a za ka yi ka yi rayuwa? Kana boko, wanda lokaci za ka yi creating ka yi haddan Ƙur'ani? Kana sana'a, sana'an nan ta gagar, haka za a zauna ko za a canja wani tsari? Rayuwa tana buƙatan tunani, ba a yadda muke rayuwa a yanzu ba. Shi yasa in kana son developing critical thinking irin wanda wannan aya ke karantar da mu akan maslahar ka ta rayuwa, matakai yake da shi kaman guda shida. Briefly, akwai unreflective thinking. Mafiya yawan matasa, ba duka ba, a wannan matakin suke. Shine ana rayuwa ana tunanin ba a tunani, shi tunanin ma an manta da shi. Unreflective thinking mataki na farko shine ka zauna a rayuwarka ba ka da any tunani, duk abin da ya zo kawai yadda duniya ta kada haka kake binta. In labari ka karanta, ba ka iya tantance gaskiya ne ko ƙarya ne. Shin wanda ya faɗi labarin nan yana da ya cika sharuɗan adalci da shari'a ta ce ake karɓar labarinsa ko ba a karɓar labarinsa? Duk wannan fa sai kana da shi. Unreflective thinking shine duk labarin da ya zo ba ka kallon sa a nitse, kai, wannan abin akwai son rai, ta za a hankali ya kama shi? Sai zama duk abin da ranka yake son aka faɗa, ba ka bincikan tushen labari, ya inganta ko bai inganta ba. Wannan shine unreflective thinking. Yanzu gashi mun shiga duniyar artificial intelligence. Abun da bai faru bai ana sa shi ya faru. A ɗauki hoton mutum bai sani ba, a cire kayansa tsirara, a hada da mace tsirara, a ce suna mu'amalar banza. In ba ka da tunani, kana gani saboda mutumin kana gaba da sai ka je ka watsa. Mai yiwa limamin ƙauyenku ne, mai yiwa babban ɗan kasuwa ne, ba ruwansa da kai, amma saboda hassada. Shine unreflective thinking. Wannan yau ya kware mu. Duk ƙirƙiran ƙarya da kai ba ta da tushe, in ka watsa ta arewa, masu yadda suna da yawa. Sai ran da aka zo aka kwankwashi kare, sai ce ashe fa abin haka ne. To duk al'ummar da ke da wannan mindset din, wallahi ba ta nasara sai ta gyara shi. Shine duk abin da ya zo baka tunani a kansa. Shi yasa ake ta ɗiban mu a kacaniya. Duk abin da ya shigo na yayi, ɗiban mutane yake yi, duk abu na kacaniya. Na biyu shine the challenge thinking. Shine in mutum ya dan fara improving, sai ya kai matakin da in aka ce kazan nan ba gaskiya ba, sai ce okay, haka ne fa, akwai fakashin gaskiya. In kana da hankali, duk abin da aka faɗa baka yarda sai an kawo dalili mai ƙarfi da babu kokwanto a cikinsa. Duk maganar da aka faɗa, in babu dalili, ka yadda ita. To the challenge thinking shine mataki na biyu, wanda za ka duba abu, in aka faɗa ka ce ƙarya ne, sai ka ce ai haka ne fa, akwai ilimin dan ba a ba da dalili ba. To shine ka yi improving akan mataki na farko, ka je na biyu. Na uku akwai abin da ake cewa the beginning thinking. Shine ka fara zaton ce fa ya dace ka duk abin da za ka yi, ka yi tunani, kada a kai ka a baro ka a duk abin da ake yi, don kana iya cutar da wani mutum da harshe, dalilin cutar da shi Allah ya kai ka wuta gobe kiyama.
Duk fa abin da muke faɗa ko muke ɗorarwa, ko babu muka faɗa ba, ko sharing abu kai a social media, kawai sharri ne. Gobe kiyama baka kuɓuta ba, saboda ka taimaka wajen watsa alfasha. A wurin Allah kai mai laifi ne. To the beginning thinking shine ka tuna, ka fara tunanin fa ya dace in zan yi abu na yi tunani, amma ba ka da wani methodology ko tsarin tunanin. Sai na huɗu, the practicing thinking, shine ka fara practicing tunani. Ka ware akalla minti 15 kullum a rayuwarka, ka riƙa reviewing wunin ka gabanin ka yi bacci. Da Allah, a wunin yau me na yi? Idan na mutu, me zai kai ni aljanna? In na mutu, me zai kai ni wuta? A wannan wunin da ya wuce, da Allah, me na yi da zai taimake ni a rayuwar duniya? Me na yi da zai sa gobe na za ta fi kyau yau dina kyau? Shine the practicing thinking. Muna fahimta ko? Wannan yana da muhimmanci, ka riƙa practicing tunani. A kasuwarka ka zauna ka tunani, don Allah, me da me ya dace na yi don kasuwa ta ta bunƙasa bayan gaskiya da riƙon amana a kasuwanci? Me za ka yi? Waɗanne sabbin product kake kawowa? Wani tsari zan bi kwastomomi su yadda da ni? Ya dace in rage farashi, abinda ake cin ribar ₦100, barin haƙura ribar ₦60 ko 70 don ya zama an san nawa iya da rahusa. Ko me kake, ka zama mai tunani. Muna fahimta ko? Sai gaba na biyar shine matakin da kai building tunaninka, ka kai matakin da cewa yanzu kai mutum ne mai tunani, kai restructuring tunani kake, komai naka da tsari kake. Duk abin da aka fada sai ka yi interrogating ɗinsa. Duk abin da aka faɗa na sharri, ko akan makiyinka ne, kar ka ɗorar, tsaya ka taba ka ce, "Kai, wannan maganar babu gaskiya. Ta za a faɗi magana babu dalili na yadda?" Gaba na ƙarshe shine wanda ya riga ya gama building kansa a tunani. Su ne alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Cewa Allah bai halicce su dan wasa ba. Suna kuma addu'a da cewa faqina azaban nar subhanaka, tsarki ya tabbata ga Allah. Suna tabbatar da cewa Allah ya cancanci a tsarkake shi. Suna kuma addu'a da faqina azaban nar, Allah ka kare mu daga azabar wuta. Ni da ku, Allah ya kare mu daga azabar wuta. Na'am.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
Rabbana, ya mahalicinmu, innaka, lalle kai, man tudkhilan nara, wanda ka shigar da shi wuta, faqad akhzaita, haƙiƙa ka tabar da shi, ka kunyatar da shi. Wa ma lizzalimina min ansar, azzalumai ba su da mataimaka. Ni da ku, Allah ya kare mu daga zalunci. Rabbana a nan ma ba a ce rabbuna ba, sai aka ce rabbana. Asali akwai harafin nida, ya ne, ya rabbana innaka, lalle kai, littaukid, man tudkhilan nara, wanda ka shigar da shi wuta. Wannan wani fi'ili ne? Fi'ili mudari, amma wani ne? Tudkhilan nara ba mabni lil majhul, mabni lil ma'ruf ne ai. Fi'ilu shart ne man tudkhil fa. Shi tudkhilan nara fa, annar maf'ulun bihi al-awwal aw ath-thani? Maf'ul al-awwal aw ath-thani? Tudkhil an-nara maf'ul ath-thani. Jazakallahu khairan. Man tudkhil, ay akwai wanda aka shigar, wanda aka shigar huwa al-maf'ul al-awwal. So annar din maf'ul ath-thani. Ina ji aran ma an kai shi jeji da zo. So innaka man tudkhil an-nar, ay man tudkhil shine maf'ul al-awwal, an-nar maf'ul ath-thani ne. Man shine insha Allah ta'ala. Kuma fi'ili wani iri ne? Lazim ne ko muta'addi ne? Muta'addi ne. Jazakumullahu khairan. Kuma fi'ili ne muta'addi. Yawa. So rabbana, ya mahalicin, man tudkhilan nara, wanda ka shigar da shi, man tudkhilin nara, wanda ka shigar da shi wuta, man tudkhilin nara, wanda ka shigar da shi wuta. Me dalilin daure shin? Na'am, saboda iltiqa'us sakinain. Amma me yasa aka daure na farkon man tudkhil din? Saboda fi'lu shart. Ina fi'lu shart din? Ina ismu shart?
Man ya zo, to tudkhil majzumun ne, annar majzumun ne, iltiqa'u sakinain, sai aka cire daurin farko sai aka saka shi kisra saboda iltiqa'u sakinain, saboda dama ana daura fi'il shart ko? So shi da sa ya zo man tudkhilin nar, an ruɗa wasu ko? Ya Allah, duk wanda ka shigar da shi wuta, Allah ka kare mu daga wuta. Allah ka kare mu daga wuta. Allah ka sa a jikinmu babu rabon wuta. Ya hayyu ya qayyum, Allah ka sa a jikinmu babu rabon wuta. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka mafi girma, Allah ka sa wuta ba ta da rabo tare da mu. Allah ka sa wuta ba ta da rabo da iyayenmu da malamanmu. Allah ka sa wuta ba ta da rabo da zuriyarmu. Allah ka sa babu rabon wuta tare da mu. Ya Allah, duk wanda ka shigar da shi wuta, faqad akhzaita, haƙiƙa ka kunyatar da shi. A filin kiyama wanda bai jin kunya shine mai imani. Duk mutumin da aka dashi a filin kiyama bayi da imani, wallahi sai ya sha kunya. Asalin wajen ba da kunya shine filin kiyama. In kana son ka je filin kiyama kar ka ji kunya, to ka tabbatar baka bar duniya ba sai kana mumini. Zaman ka ordinary musulmi, gama garin musulmi, ba mai cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah ba, babu tabbacin zaka aminta da jin kunyan filin kiyama. Jama'a, ko a duniya aka kunyatar da mutum, ya yake ji bare a filin kiyama? Amma ranar kiyama rana ce da Allah baya kunyatar da mumine, amma duk wanda ba mumini bai da jin kunya. Arama, kana da aya ko mu ce?
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Wa nasura kenan? Suratu Taharim, daga ita sai tabarakal ladhi biyadihi mulk. Aya ta 8 aran ma ya karanta mana. Ta 8 ne ko? Haka ne. Wato ina dan jin azumi ne yau, na gaji da yawa, sai kuma uzuri. Babu tafsirin da ke ban wahala a duniya kamar tafsirin bayan la'asar. Kawai daurewa ake yin sa. Amin, amin. Aya ta 8 ne a cikin Suratul Taharim. Muhallu shahid, kaga Allah ya ce a farkon aya, ya ce ya ayyuhal ladina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. A aya ta 8, ku tuba zuwa ga Allah taubatan nasuha. A Hausance sai ka ce tuba tsantsa, wato tuba tsantsan tuba. A ƙarshen ayar, bayan Allah ce masu imani su tuba, sai ya ce yawma la yukhzillahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu. Ranar kiyama ɗin nan Allah baya kunyatar da masu annabi da masu imani. Annabi da muminai ba sa jin kunya a kiyama. Allah ka sa kada mu ji kunya ranar kiyama. Allah ta'ala ka kare mu daga jin kunyar kiyama. Jama'a, kunyar duniya ma babu daɗi, bare kunyar lahira. Gaba ga Allah an tara duk halittun duniya, a gaba gare su a tsaye da mutum a kunyatar da shi, ai kunya ta kai kunya. Mai imani baya jin kunya. Shi yasa in Allah zai yi mai imani hisabi, zai kira mumini a keɓance don kada ya bashi kunya. Daga muminin sai Allah. Amma wanda ba mumini ba, sai an haɗa a masa hisabi, duk taron halittu tun daga farko a ƙarshe kowa na ji. Amma mumini sai Allah ke banda da sai ce, kai mumini, rana kaza kayi kaza. Sai ce, Allah, haka ne na yi. Rana kaza kayi laifin kaza. Haka dai Allah na yi. Rana kaza kayi kaza. Wallahi Allah, kuskure yasa na yi. Rana kaza ma kayi kaza. Ce, wallahi Allah na yi. Mumini sai ya fara losing hope, yana ga ya halaka. Sai Allah ya ce, na ɓoye maka sirrinka a duniya, ba ma wanda ya san kayi. Haka ne Allah. Sai ya ce, to na yafe maka, je ka aljanna. Wato a filin kiyama mumini Allah bai faɗan laifinsa a filin kiyama, ba a faɗa. Shi kaɗai ake keɓantar da shi a gaya mar kasawarsa, a yafe masa, kuma a ce wuce aljanna. Ai mumini ya muminantu wallahi.
Allah ka sa mu a cikin muminai. Allah ka sa mu a cikin muminai. Ya Allah, duk wanda kai shi wuta, faqad akhzaita, ka tabar da shi. Wa ma lizalimin min ansar. Azzalumai masu shiga wuta ba su da mataimaka, don in an kai mutum wuta ba mai taimakonsa. A duk duniya ba mutumin da zai je wuta ya fito da mutum har sai lokacin da Allah ya sa ya ga daman ya cire shi. Idan lokacin cire shi yayi, matuƙar ya mutu da ɗan gutsirin imani da tauhidi. Amma in ba haka ba, to a lahira ba mataimaki. Duk kukan da mutum zai yi ko neman ɗauki, ba mai kawo masa ɗauki. Ƙur'ani ya bayyana mana wannan a wurare da yawa. Arama, za ka ba misali ko ƙwaya ɗaya saboda lokaci?
بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. إذا رأتهم من مكان بعيد
سمعوا لها تغيظا وزفيرا.
وإذا
ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. Jazakumullahu khaira. Wannan Suratul Furqan daga aya ta nawa ya fara? Aya ta 11, ta 12, ta 13 da 14. Allah ya muku albarka. Bal kazzabu bis sa'a. Allah ya ce hakika sun karyata tashin kiyama, amma mun yi tanadin wuta liman kazzaba bis sa'ati sa'ira. Idan suka hango wutan a filin kiyama, su azzalimai, min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Ita wutar idan ta ga wanda za a kawo cikinta, daga nesa take ƙugi. A sunna ya tabbata cewa idan za a zo da jahannama filin kiyama, akan sa mala'iku su kawo ta. Tana da linzami irin belt na lahira guda 70,000. A kowane linzami mala'ika 70,000 ke riƙe da shi, amma tana jansu suna janta. Kuma wallahi mala'ika ɗayan Allah ya turo zai iya mai da duniyan nan upside down. In ka ɗauki belt 70,000, kowanne mala'ika 70,000, ka hada mala'ika biliyan 4 da miliyan 900 ne suke jawo wuta zuwa filin kiyama, da kyar suke kawo ta. Biliyan 4 da miliyan 900, kuma a haka suna ja tana ja. In ta ga mutane za a kawo, sai ta riƙa ƙugi, saboda bai dan ba ta jin tausayinsu. Tsakani da Allah, yanzu in ka je buɗe baki ka samu a gida an yanka kaza, an yi pepper soup, don Allah murna kake ko kuka kake kana bakin ciki? Murna kake kaga farfesun kaji. Baka san baiwar Allah ce kaza ta bar duniya ba? Waye taba buɗe kwantaina ko kwano ya ga kaza ya fashe da kuka don tausayinta, cewa kaza ta bar duniya? Waye taba yi? Me yasa baka tausayinta? Saboda ba a halicce ka ka ji tausayinta ba. Kai ka ci a lokacin da aka yanka, an ce ka ci ne. Yaya za a yi mala'ika ji tausayin ka filin kiyama? Ai an halicce shi ne ya ga makiyin Allah azzalumi ya masa azaba. Ta yaya zai ji tausayin ka? Kai ka ji tausayin kaza ne? Bahaushe ya ce wai sabo da kaza baya hana me. Kuma kai ka je can ka kyalla, ba za a yanka ka ba? Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya ce wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da aw hunalika thubura. In aka jefa yan wutan, za a jefa su. Ba haka ake jefa mutum da yatsu a wuta ba. Wato a bar mutum da yatsunsa ma yayi susa an wuta ta kona shi, wallahi ni'ima ce. Za a daura yan wuta ne abin da Bahaushe ke cewa daurin butar malam. In akwai gardi a nan, ya san yadda ake daurin butar malam. Wato yadda ake ɗaura huhun goro, haka ake ɗaura 'yan wuta. A bar mutum da farce ya yi susa ma rahama ce. Sai a jefa shi wutan da auhu nalika subura, sai riƙa cewa halaka, yau ya shiga uku, ya lalace. Duk fitinar duniya da jarraba da bala'i, in kana kuka akwai mai cewa ya haƙuri da Allah, ka yi haƙuri, ai haƙuri ko a mene. Amma a lahira ya ce yau ya shiga uku, ya taɓe, sai a ce la tad'ul yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira. A yau kar ka kira halaka ɗaya. In ana shiga miliyan 300, ba uku ka shiga, miliyan 300 ka shiga, ba mai baka haƙuri. Wa ma lizalimin min ansar. Azzalimi bai da mataimaki.
Wanda ya hana ka bin Allah a duniya, ba za ma ka gan shi a lahira ba, shi ma yana can yana ta kansa, kai ma ta kanka za ka ji da shi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والله تعالى أعلم.